Alaikum masu sauraro. Kuna tare da SI and 3B Media Action and Fight Against Rape. Mun faɗo cikin Jami'ar Bayero, a inda muka zo fanni na sociology, inda za ku ji tattaunawarmu tare da Profesa ƙwararre a wannan fannin, wato Profesa Maikano Madaki, wanda zai mana fashin baƙi a mahanga ta lissafi da ilimi akan wannan musiba da ta addabi al'ummar ƙasa ta fyaɗe. Da fatan za ku ara mana hankalinku domin jin bayanai daga bakin mai girma Profesa. Profesa, mune maka barka da zuwa wannan fage.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambayar da kai tana da kyau, amma wani abu da yake da muhimmanci kuma ya kamata na jaddada shi ne dalilai da dama sukan jawo fyaɗe a cikin al'umma, musamman al'umma irin tamu kuma a wannan lokaci. Kuma waɗannan dalilai sun shafi mu'amala, zamantakewa, tattalin arziki, neman ɗaukaka, da kuma yanayin da rayuwa da al'umma suka tsinci kansu a zamani na yanzu. Idan muka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, abu na farko da bincike ya tabbatar da yana kawo fyaɗe a cikin al'umma musamman.
Raping is dangerous. A duk inda kake ko kike cikin wannan ƙasa, kuma kuna da matsala ta fyaɗe, gaggauta kira ku sanar akan wannan namba. Wanda ya sanar da matsalarsa ya sanar da hukumar shari'a ta ƙasa baki ɗaya, da hukumomin ƙasa da na tsaro, da hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na gida da na waje.
Na ce bincike saboda a shekara ta 2016 mun yi bincike a nan Kano na dalilan da suke jawo fyaɗe da ƙaruwarsa, da kuma me yake haifarwa idan an yi shi, da kuma alƙalman fyaɗe ma da hukumomin da nauyi rataye a wuyansu suka tattara cewa adadin fyaɗe ko kuma laifuffuka na fyaɗe ko waɗanda ake zargin fyaɗe ne da aka sanarwa hukumomin tsaro, musamman hukumomi na 'yan sanda, guda nawa ne a shekaru 5 ko 10 da suka wuce wadda muka tattara. Abin da muka samu na farko wanda yana daga cikin manya-manyan dalilai shine tattalin arziki ko kuma cewa wahalhalu na talauci da al'ummar suka tsinci kansu, wanda ya jawo saboda al'adu da muka aro a hali na zamantakewa da su muka assasa cikin yadda muke yin auratayya, ya sa matasa ko kuma samari sukan sha wahala ko sukan kasa yin aure saboda dalilai na talauci ko rashin aikin yi ko rashin yadda za su yi. So wannan ya sa abubuwan da ya kamata su nema su samu ta hanyar aure ba za su samu ba. Sai ya zamana idan suka samu dama sukan yi fyaɗe, musamman in ka haɗa shi da kuma taɓarɓarewar tarbiyya, lalacewar zamantakewa, taɓarɓarewar zaman tare, ya jawo wannan ya lalata kuma ya taɓarɓara zamantakewar tamu, ya kuma sa samarinmu ba sa iya abin da muke kira controlling kansu, sai self control, sai zamana suna shiga wannan matsala ta fyaɗe. Ba halin aure, ba yadda za a yi aure, ba a gano yin auren ba saboda talauci, rashin aikin yi, wahalar rayuwa, sai a ga cewa to kuma akwai buƙata. Shi kuma issue na saduwa tsakanin namiji da mace wani abu ne wanda yake natural call ne da kuma matasa ko kuma kowane namiji ko kowace mace take so ta yi satisfying. A lokacin da babu legal means, to shine ake adapting wannan illegal ways din, sai ga an shiga fyaɗe. Abu na biyu wanda ya jawo shine tarbiyya da kuma kulawa da iyaye suke yi akan 'ya'ya ta lalace.
Raping is dangerous. A duk inda kake ko kike cikin wannan ƙasa, kuma kuna da matsala ta fyaɗe, gaggauta kira ku sanar akan wannan namba. Wanda ya sanar da matsalarsa ya sanar da hukumar shari'a ta ƙasa baki ɗaya, da hukumomin ƙasa da na tsaro, da hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na gida da na waje.
Kawai mun saki 'ya'yanmu sakaka, mun haifi 'ya'ya, mun sake su, Ba kulawa, ba mai da hankali, ba tsawatarwa, suna yawo. Kuma ya zama da gidajenmu za ka ga cewa kowa na iya shiga, ka bar gidanka sakaka, kana da ya mace, yarinya karama. Shi yasa za ga a shekarun baya bayan nan, in kai magana shekara 10, za ka ga abin da ake kira rape of the minors ya karu, saboda mutane na samun dama, because bincike shi ma ya tabbatar cewa duk inda ka samu cases na fyaɗe, kashi 75 zuwa 79, duk inda ka ga matsala ta fyaɗe, wanda ya fyaɗen da wanda ya fyaɗen sun san juna. Ba wai tsakanin waɗanda ba su no, ba bare ba ne, ko a cikin gidan, ko mai zuwa gidan, ko ɗan uwanta, irin waɗannan, sai ga cewa wannan matsalar tana faruwa.
Wani bare ne ba, a'a.
Amma kawai abin da yake akwai shine shi fyaɗe yana da wahalar ganewa, yadda kuma a mafi yawan lokuta, saboda al'ada irin tamu, ba kasafai mutane ke zuwa su sanar ba. Dalili na uku, sai wani sha'ani da muka tsinci kanmu na siyasa, waɗanda mutane na neman ɗaukaka ko na mulki ko na dukiya, sai zamana kuma suna amfani da wasu mutane da ba na so na kira su malamai, amma waɗanda za su iya gaya musu cewa idan kai kaza, kai kaza, kai kaza, to za ka samu ɗaukaka kaza, za ka samu dukiya kaza. Sai a ɗora ka kan wani tubalin toka.
A raba ka da Allah.
Exactly.
Wato matakai kenan wajen uku kenan a mahangarku ta ilimi.
No.
Bayan waɗannan biyu da ka faɗa, akwai kuma hanyoyi da matsafa suke ɗora mutane a kai.
No. No.
Kenan a raba mutum da Allah kenan, a ce zai samu wani abu, tunda wanda ya haka ya fusata Allah ne. Ana ganin su a tunaninsu wani biyan buƙata zai biyo baya.
Haka yake, haka yake.
To Allah ya shirye mu.
Amin. Waɗannan su ne manya-manyan dalilan da ya sa mutane suke shiga wannan harka ta fyaɗe. Amma idan ka kalli kuma yanayin da yanzu fyaɗen ke faruwa, za ka ce akasarin waɗanda suke yin fyaɗen, misali ka ɗauki mutum ɗan shekara 35 ko ɗan shekara 40 yawa yarinya 'yar shekara 1 ko ma ƙasa da haka ko shekara 2 fyaɗe, to kaga wannan za ka ce hankali ba zai ɗauka ba. So sai muke ganin ta iya yiwuwa akwai matsala ta taɓuwar hankali a lokacin da mutum ya zo yake irin wannan. So waɗannan abubuwa su suka tattara suke jawo mana waɗannan matsaloli, kuma ya sa matsalar take ƙaruwa. Kamar yadda na gaya maka a baya, shekaru 5 na baya, tsakanin shekarun 2011 zuwa 16, muka tattara bayanai, alƙaluman da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano suka ba mu, akwai laifuffukan fyaɗe da aka gaya musu guda 830 a jihar Kano kawai a wannan shekarun guda 5.
A iya jihar. Eh, na ga a ƙasa kuma gaba ɗaya sun ce 3,000 ɗari uku da
To wannan ai wannan su na 3,000 suna magana har zuwa wannan shekarar ne.
har zuwa wannan shekara.
Yawwa, amma muna tsaya maka iya 2016 da shi muka yi bincike.
Na'am.
Amma mutane ya kamata su sani kowane laifi kuma a ko'ina, musamman a ƙasashe irin namu, ba a iya reporting ko detecting ɗinsa duka.
Na'am. Gaskiya ne.
So shi ma bincike ya tabbatar
Bare wannan da mutane sun fi ɓoyewa ma.
akasarin laifuffuka na fyaɗe, kawai hukumomin tsaro sukan iya samun bayanan kashi 35 ne zuwa 45 na laifukan da aka aikata a cikin 100.
Na'am. A cikin ɗari. Gaskiya ne.
Duka sauran suna nan ba a san su ba, wadda muke kira dark figure, wannan duk alƙalaman ba a san su ba.
An ɓoɓɓoye.
So duk bayanai, abin da aka ji, abin da 'yan sanda suka sani, abin da aka yi reporting, abin da aka yi recording, abin da aka yi prosecuting, har waɗanda aka yi punishing, sun yawa atata su kai kashi 45, ko da kuma ba sa kaiwa. Domin shi laifi a ko'ina a duniya akwai abin da muke kira detected ko reported. To kuma reported din recorded, recorded din prosecuted, prosecuted din kuma punished. To sai kaga kamar wani bututu ne da kai na funnel. Abin waɗanda aka yi da yawa, waɗanda aka 'yan sanda suka sani 'yan kaɗan, waɗanda 'yan sanda suka yi rikodin su ma sun ragu, waɗanda suka kai wa kotuna sun ƙara raguwa, waɗanda kotuna suka yi punishing sun zama 'yan kaɗan.
Amma wanda ya zirara kaɗan ne. Na'am. Masu ragu. Na'am.
So idan ka kalli wannan sai ga cewa to abin kawai da yake zai iya zama mana mafita, musamman a matsala irin ta fyaɗe a cikin al'ummar mu, shine mu dawo mu sa ido akan me ya kamata mu yi.
Na'am. Gaskiya ne. Kulawa.
Raping is dangerous. A duk inda kake ko kike cikin wannan ƙasa, kuma kuna da matsala ta fyaɗe, gaggauta kira ku sanar akan wannan namba. Wanda ya sanar da matsalarsa ya sanar da hukumar shari'a ta ƙasa baki ɗaya, da hukumomin ƙasa da na tsaro, da hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na gida da na waje.
Wato mafita kowa ya koma ya tsare kansa.
Kenan.
Tunda su jami'an tsaro abin da aka kai police, wani kes ɗin ma ana ake gama da shi a A kuma rairaya a kai kotu.
Haka yake.
Ita ma kotu kuma daga nan abin da ta rairaya kaɗan za a yi hukunci.
Musamman iyaye da al'umma a cikin unguwanni su mai da hankali su tabbatar da cewa duka 'ya'yansu suna kan idansu. Kuma lokaci ya yi da mutane za su daina yadda da kowanne namiji ya dinga mu'amala da 'ya'yansu mata a kowane irin lokaci. Akwai lokutan da ya kamata a ce ka killace 'ya'yanka, akwai lokutan da ya kamata a ce ka sa ido kan 'ya'yan koda suna waje, akwai lokutan da ya kamata a ce baka ma bari suna fita su mu'amala da wasu ba. Ya zama ne duka abubuwan da za su yi akan ido da kulawa da bibiya da sanin me suke ciki, domin wannan ne kawai zai kare mana. Saboda dalilai guda uku. Na farko, idan an yi akasarin iyalai a ƙasa irin tamu, al'umma irin tamu, ba kasafai sukan so su kai rahoton fyaɗe ga hukumomin tsaro ba. Na biyu, idan an kai ba lalle ne idan an zo abin fa ya faru, bincike na hukumomi irin na 'yan sanda ya tabbatar da cewa abin ya faru ba. To sai ga cewa wannan ya kawai hanya mafita wadda ita ce mafi ala, mutane su sa ido domin mu mai da hankali kan kariya da kuma hanawa, maimakon mu mai da hankali kan cewa hukuntawa, wanda wannan yakan ya ɗauki lokaci kuma ba lalle ya haifar mana da ɗa mai ido ba.
To jama'a, kun ji shawara daga bakin mai girma Profesa. A mahangarsu su ne masana ƙwaƙwaf akan matsalan nan. To babbar shawara daga gare shi ita ce kowa ya sa ido akan iyalansa. Mutanen unguwa su sa ido akan ma'amalar kowa. In ka tsara na wani, Allah zai tsara naka. Mai girma Profesa, mun gode da wannan shawara. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya gyara mana wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Salamu alaikum.
Gangamin yaƙi da fyaɗe. Wannan saƙo ne daga kamfanin SI Movies tare da 3B Media Abuja. Mu guji fyaɗe. Documentary ne da ya ƙunshi jan kunne akan masu aikata fyaɗe ga 'ya'ya mata. An samar da shi don sanar da al'ummar ƙasa baki ɗaya sabbin matakai daga bakunan manya-manyan masu faɗa a ji a ƙasa kamar shugabanni, gwamnoni, sarakuna, malaman addini, limaman cocina, alƙalai, malaman jami'a, jami'an 'yan sanda, lauyoyi, likitoci da dattijan ƙasa, shugabannin ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama na gida da na waje. Wannan documentary tare da shirin Wuta a Masaƙa, insha Allah za a ƙaddamar da su, wato za a gudanar da lancin. Za a haska shirye-shiryen a sassan unguwanni da ƙauyuka na wannan ƙasar, a ƙofar gidan sarakuna da dakatai, duk don kawo ƙarshen wannan mummunar ɗabi'a ta fyaɗe.